Waɗannan su ne mutanen ƙabilar Toraja ta ƙasar Indonesia, mutanen da ke ci gaba da rayuwa da gawarwakin 'yan uwansu bayan sun mutu. Sukan ci gaba da rayuwa da gawa tsawon watanni ko shekaru, wanda hakan ya danganta da yawan arzikin 'yan uwan mamacin. Yanda talakawa kan binne gawarwakin 'yan uwansu bayan satuttuka ko watanni, yayin da masu kuɗi kuma kan bar su har zuwa tsawon wasu shekaru. Sukan aikata hakan ne ta hanyar amfani da wani sinadari mai suna formalin, wanda shine ke hana jikin gawarwakin lalacewa. Akan keɓe ɗaki guda domin ajiye wannan gawa. Akan kai wa gawar abinci sau biyu a kowace rana. Sannan idan dare ta yi akan kunna musu fitila domin su ga haske. Kuma akwai roba na musamman da aka ajiye a gefe domin idan gawan ya ci fitsari ko ba haya yayi a ciki. Kuma ba a barin gawarwakin su kaɗai, dole a samu mai taya su hira. Sannan ko da an binne gawan, bayan kowace shekara akan yi bikin sake tono gawa, yanda ake goge musu jiki, a canza musu tufafi, sannan a yi hotuna da su. Bayan nan kuma sai a sake binne su. Mutanen wannan ƙabila sun yi imani kan cewa rashin yin hidima wa gawan ɗan uwanka kan janyo fatalwar ɗan uwan naka ya dawo duniya kuma ya hana ka zaman lafiya a duniyar nan.